'Yan uwa masu albarka, muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wataala mai girma da bai ɗaukaka, wanda ya halitta kuma ya daidaita halitta. Allah shine wanda yake da ikon yin abin da ya ga dama kuma yake shiryarwa. Ya yi ni'ima a kanmu da aiko mana Manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna yi masa godiya akan wannan, kuma manzon Allah ya zo da Alƙur'ani wanda muke karantawa dare da rana. Muna ƙara godewa Allah subhanahu wataala, muna ƙara jinjina gare shi, mafi kyawun godiya, mafi kyawun jinjina. Allah ya sanya mu daga cikin al'umma, al'umma wacce take tafi kowace al'umma, domin wanda aka aiko mata ya fi kowanne mutum a duniya. Allah shi ne wanda yake shirya da wanda ya ga dama, kuma wanda ya ga dama in ya shirya da shi yakan ba shi gidan aljanna. Allah shi ne wanda yake aikata abin da ya so, kuma yake girmama wanda ya so. Wannan aiki ne na Allah subhanahu wataala, kuma ya yi wannan a cikin wannan shekara, kowa ya gani. Babu wani bawa na Allah da yake yin aiki ya aikata abin da Allah subhanahu wataala ya saukar a cikin littafinsa face wannan mutumin ya kyautata kuma ya inganta. Babu wani bawa da yake kau da kai ga barin sako na Allah subhanahu wataala ko saƙon annabin sallallahu alaihi wasallama face wannan mutumin ya munana kuma ya lalace. Allah yana shirya da wanda ya ga dama da falalarsa, Allah yana batar da wanda ya ga dama da adalcinsa. Mu sani cewa Allah yana bayan dukkanin halittarsa kuma ya kewaye da su, ya san duk abin da yake faruwa a cikin al'amuransu. Allah ba bacci yake yi ba, ba kuma wani abin da yake, babu abin da yake wuce masa. Mu sani Ubangiji ne mai kulawa ne, mai rahama ne, mai yawan gafartawa mutane ne, sannan mai godewa ne, sannan kuma Allah mai girma ne. Na shaida cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah subhanahu wata'ala shi kadai. Annabi Muhammad kuma bawansa ne, ina shaidawa da wannan, kuma manzansa ne. Wannan manzon namu Muhammad ya ba da amana da Allah ya ɗora masa, ya faɗe ta, kuma yi ma al'umma nasiha, ya bar mu lokacin da ya tafi muna kan tsari mai haske kamar hasken rana. Babu mai gushewa da kan wannan haske sai batacce kuma gafalalle. Tsira da amince Allah subhanahu wataala ga wannan manzo sallallahu alaihi wasallam da iyalansa da sahabbansa da wanda suka bi su har zuwa ranar alkiyama. Amma bayan haka mu sani mu ji tsoron Allah bayan Allah. Tsoron Allah shine abin da za mu iya riƙewa a wannan rayuwar. Mu bibi abubuwan da Allah subhanahu wataala yake yi, mu kiyaye shi a ɓoye ko a bayyane. Mu sani Allah ya san duk abin da muke yi, ya san jujjuyawa da muke yi, kuma ya san inda muke tabbata. Ku kiyaye sallolinku guda biyar. Duk da cewa yanzu ƙarshen shekara ne, amma wajibi ne a yi irin waɗannan tunasarwa cewa mu kiyaye salloli guda biyar, domin a cikin ɗa'ar Allah ne ake samun shiriya. Allah shi ne wanda yake shiryarwa, wanda kuma ya shiryar, to Allah yana ƙara masa shiriya kuma yana ba shi tsoronsa, wato yana ba shi taƙawa. Shin kuna tsammani ne wani wato idan mutum ya kau da kai zai samu rayuwa mai albarka mai sauƙi? A'a, wasu lokuta mutum yana watsar da al'amuran Allah subhanahu wataala, baya kula da su har sai lokacin da sa'arsa ta zo ta ƙarshe, ko dai lokacin da zai mutu ko kuma ranar alƙiyama za ta zo masa baraɓe. Shi kuwa ya riga ya ga alamominta a baya, amma bai mai da hankali ba. Ta yaya za a ce wannan mutumin zai samu tsoron Allah subhanahu wataala? Kuma ta ina za ka samu wani ambato da kirki a gurinsu? Ku sani cewa babu abin da ke bauta, ba abin da ake bauta da gaskiya sai Allah. Kuma ku nemi ku gafarta, ku nemi gafarar Allah subhanahu wataala ga zunubanku da kuke yau da gobe, kuma ku nema yawan ku muminai gafara, maza da mata. Allah ya san jujjuyawar da muke yi kuma ya san matabbatar mu. Ya kun da kuka imani, ku tuna ambatan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi akan alamomi na tashin alkiyama da kuma yadda za mu samu rayuwa a kai. Amma yayi mana kashedi akan yadda ya kamata mu yi. Yana cewa bayan na tafi, ma'ana bayan na bar duniya, za ku ga al'amura da wanda suke munana, kuma za ku ga abubuwan da ba kwa so. A wata ruwaya ya ce za ku ga alharju. Suka tambaye shi menene alharju, sai ya ce kisa da yanka. Sai yana da wuya, sai ya ce za a yi ta yanka mutane kaga kamar inda ake yanka dabbobi, babu jin tausayi. Suka ce ya Rasulullah, me kake umarta mu yi idan mun samu kanmu a wannan lokacin? Me ya kamata mu yi? Ko kuma idan ƴan uwanmu suka samu kansu a wannan lokacin, me ya kamata su yi? Za su fito su yi rigima da shugabannin ne, ko ko za su zo su yaƙe su ne? Sai ce a'a. Sai ce ku dai ku ba da haƙƙin da yake kanku, shine haƙƙin biyayya ga shugabanni, haƙƙin yi musu nasiha, haƙƙin musu addu'a. Wannan haƙƙin mu ne mu talakawa, a yi wa shugabanni nasiha, a yi musu addu'a cewa Allah ya shirye su, Allah ya gyara musu al'amura, Allah ya sa, domin in ka tsine wa shugaba akan mulki, bala'in duk karuwa zai yi. So ba a tsine wa shugaba akan mulki, sai dai a masa addu'a Allah ya shirye shi, ko a masa addu'a Allah ya taimake shi, amma ba a yin sama da wannan. Kuma a bi abin da ya ce a yi a hannu daga abin da ya ce a hannu don a zauna lafiya da shi. A wani hadisi manzo sallama ya ce idan kun ga matsi yayi matsi, Bai da kuka iya, ku yi haƙuri, kada ku yi rikici har sai kun mutu kun zo kun same ni a gefen tafki na, wanda idan kun zo shiga aljanna na baku. Wannan ya fi sauƙi. Dama duniya gidan kwamacala ce, gidan rigima ce, ba daɗi a cikinta. Ma'ana ku yi haƙuri, ba sai an tada hankali ba, ku yi haƙuri ba sai an yaƙi ba, ku yi haƙuri, kwanaki za su ƙara wa wannan shugabannin ko su bar mulkin ko kuma su mutu. Dole za a samu wannan, ko kuma ku mutu. Shikenan, in kun zo ƙarshe dai kowa gidan gurin Allah zai koma. Idan kun je can, Allah zai tantance kayansa. A wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wanda Aisha ta ruwaito take cewa na ga manzon Allah a ɗaki na ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, yana addu'a ya ɗaga hannu sama. Manzon Allah da kansa ya ɗaga hannu sama ya ce, ya Allah, duk wanda ka ɗora wa mulki kula da al'umma ta, wato kula da wasu mutane daga cikin al'umma ta, ka bashi mulki ya matsanta musu, ya kuntata musu, ya Allah ka kuntata masa a rayuwarsa da kuma mutuwarsa. Ya Allah, duk wanda ka bashi mulki da al'umma ta ya yalwata musu, ya ji tausayin su, Allah ka tausaya masa kuma ka yalwata masa, ka masa albarka. Babu wata wannan addu'ar ba in ta kama mutum ko a can ɓangaren ko a nan ɓangaren ba wasa bace. In a can ɓangaren ne ta kama mutum ya shiga uku, in kuma ne addu'a ta same shi ya ji daɗi kuma ya rabauta, domin addu'ar manzon Allah ba ta faɗuwa ƙasa banza. Ballantana shi shugaba tsayawa yake yi ne a matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, musamman idan musulmi ne. Ya kamata ya kiyaye da dokokin Allah a kansa, ya kiyaye da dokokin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi magana a kansa. Ya Allah, ka tseratar da mu a wa'annan kwanaki, ka yanta wuyayenmu daga shiga wuta, ya Allah. Mu sani cewa duk wanda ya tsaya da ayyuka nagari, wanda ya tsaya da ayyuka kyawawa, to wannan mutumin ya samu rabauta. Wanda kuma ya kauce ya ƙi yin ayyuka kyawawa a wannan duniya, ya bi soye-soyen zuciyarsa, to wannan sai a hankali, Allah subhanahu wata'ala ya kiyaye. A wani hadisi, ya ku muminai, mutuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa sau da yawa, aha, kafin wannan, sau da yawa za ka ga cewa mutane abubuwan da suke faruwa a rayuwarsu ba sa kula. Mafi yawa huɗu ba ta ranar Idi ana ɗan tattaro abubuwan da suka faru a wannan shekarar a yi wa mutane wa'azi a kansu don a tsallake. Babu abin da yake ta mana da hankali a wannan ƙasar illa wannan zubar da jina nan da kuma tsananin rayuwa da ake ciki. Cewa naira tamu ma ta zama nema take ma ta zama takarda, ba ta da wani amfani, komai ya lalace, kuma sun zuba ido suna kallo, ba wani abu da suke yi. Waɗanda suke yi ba su da yawa, in sun so su yi ma hana su ake yi. To dai a ji tsoron Allah subhanahu wataala, a ji tsoron Allah. Allah za mu koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Wannan duniyar za ka bata, ba za ka taɓa tafiya da wani abu a wannan duniyar ba wallahi. Haka za ka bar ko menene a wannan duniyar. So mu yi haƙuri, mu yi abin da Allah subhanahu wataala yake so, dan mun al'umma mu ta zanto wato ta samu walwala, ta samu yanci, ta samu sauƙi a cikin wannan rayuwar. Alhazai sun tsaya jiya a filin Arfa. Daga cikin addu'o'in da suke ta yi, domin na ji wasu daga cikinsu, daga cikin addu'o'in da suke ta yi shine, Allah, wannan halin da muke ciki a wannan ƙasar, Allah ka yaye mana. Allah, halin da muke ciki a wannan ƙasar, duk wanda yake tayarwa da mutane hankali na gurin kisa da wulaƙanta mutane da cin zarafinsu da sacewa, Allah ka yi maganinsa da gaggawa. Alhazai da suke faɗar wannan a filin Arafa suna cewa kuma duk wanda yake da hannu ko ya taimaka ko ya hana a taimaki al'umma, wato ya taimaka wa 'yan fashin daji, ko ya taimaka wa 'yan abin nan masu kashe-kashe mutane, masu sata, ko kuma 'yan Boko Haram, ko wane ne ma wanda yake taimaka musu, wato ko da bayani, ko da kayan aiki, ko da dabaru, ko kuma ya shiru ya san za a kawo hari, ko a bashi wani abu, duka waɗannan mutanen sun yi addu'a kan Allah ya tsine musu albarka. Allah kuma ya mana maganin su daga nan su shiga uku, su ta tafiya a cikin uku, su ƙara uku cikin uku, Allah har su zo gare ka, tsinannu. To wannan addu'a a nan mu ma mun yi azumi jiya, wanda suka yi azumi Allah ya karɓa mana gaba ɗaya. A cikin azumin mu jiya da addu'o'in da muka yi ta yi da zikirin da muka yi ta yi, ya Allah muna roƙon karɓa mana. Abin da ya dame mu dai shine yunwa, talauci da wannan kashe-kashen. Inda za a samu dama a ƙyale mutane babu kashe-kashe, za su yi noma. An je ƙauye ba su da komai, an halaka su. Awa 2 za a yi ana yin operation, ba wanda yake zuwa. Yanzu daga ko da garin nan za a je duk inda za a je a ƙasar nan a cikin awa 2, amma ba za a je ba a taimaka ba, a zo a taimaka musu. Har awa 4 ma ana yi, ana kashe ƙananan yara, dattijai ba abin da suka yi, an kashe. An kada ka ɗauka wannan ake ba wani abu, wallahi akwai wani abu.
Akwai duk inda jini ya zuba, duk inda jini ya zuba babu haƙƙi, yana kan shugabanni, yana kan shugabanni tun daga chairman na local government da mataimakansa har zuwa sama, kowa yana cikin wannan bala'i. Sai mun je lahiran, Allah kai mu lafiya, za mu ga yadda abubuwa suke a lahira. Za ga da za a dinga shaƙe mutum, ana jansa, ana gara shi a cikin wuta, za a gani. Kuma hatta waɗanda ba sa iya cewa komai, ba sa iya cewa komai, kuma suna gani za su iya kuma, amma sun yi shiru. Wallahi duk lokacin da bala'i ya taso muka yi shiru, sai wannan bala'in ya cinye mu wallahi. Wani lokaci musiba karama ce, amma sai mu yi shiru. Kowa yana akwai abin da za ka iya faɗa, amma ka yi shiru. Malami ne kai, mai kuɗi ne kai, mai mulki ne kai, mai dama ne kai, ritaya kai, kana da mutunci a idan mutane. Me yasa ba za ka yi magana ba? Me yasa ba za ka ce wani abu ba daidai ba ne? Ba wai sai kowa ya sani ba, wanda yake yi Allah ya sani. Ko akwai wanda suke yi a ɓoye, Allah ya taimake su, Allah ya saka musu da alheri. Akwai wanda ake kiransu akan su yi wani abu, in sun ga rashin gaskiya sai su janye su ce ba za mu yi ba. Allah ya saka wa innan mutanen da alheri. Ya gwada mutanen arziki ne, mutanen kirki ne, sun dai ba da haƙƙin da yake kansu. Mu kuma irin ya ku bayi, dole mu zauna mai ta addu'a. Ba mu da aiki ba da wannan addu'ar, mai ta addu'a Allah ya yaye mana wannan musibar, dan wallahi musiba ce ba za mu kila ba mu san wato da yake an daɗe da yaƙi ba, an daɗe da yaƙi ba a taɓa yi ba ne a nan a wasu gurare. In ƙasa ta hargitse, in ta hargitse, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu. Allah ka ba mu ikon, ka ba shugabannin mu dama su yi maganin wannan abin. Allah ka ba su dama su yi maganin wannan abin. Allah ka kiyaye mu, ka tabbatar mana da alkhairi. Yanka yayi bayan wannan sallar, kowa ya tafi gida ya yanka ragonsa, kuma ya nemi Allah subhanahu Allah ya karɓa masa. Kuma Allah Ubangiji ya ba mu, ya maimaita mana hajji da kuma wannan idin shekaru aru aru masu zuwa. Allah ka ba mu ƙarfi da iko na yin ibada, kuma idan mun yi Allah ka karɓa mana. Alhazan Allah ka dawo da su lafiya, Allah ka kawo su gidajen su lafiya da abin da suka roƙa, Allah Ubangiji ka ba su. Allahumma inna na'udhu bika min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Allahumma ighfir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna wa ma a'lanna wa ma anta a'lamu bihi minna. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اغفر لنا ولأئمتنا وآبائنا يا رب العالمين. اللهم اغفر لموتانا وموتى المسلمين. اللهم اجعل خير أعمارنا أواخره، وخير أيامنا وخير أعمالنا خواتمه، وخير أيامنا يوم نلقاك فيه. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم خذ بأيديهم إلى ما تحب وترضى، إنك ولي ذلك والقادر عليه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.